Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin 89, kashi na 5. Ka manta da cewa ni marubuciya ce? To kuma rubuta kun san komai? Sai ku mu ɗora kai tsaye. Babu wanda ya san komai sai Allah. Kawai dai mu marubuta muna yawan bincike da nazari, tare da kula da al'amuran da ke faruwa na yau da kullum. Waɗanne irin littattafai kike rubutawa? Na yi rubuce-rubuce a kan tsirrai, kuma na rubuta ƙagaggun labarai. Ƙagaggun labarai? Eh. Irin waɗanda ake yi wa laƙani da littattafan soyayya? Eh. Kin rubuta da yawa? Sun haura 10. Lalle kin yi rubutu da yawa. Ta wacce hanya ake zama marubuci? Wani mutum da ya rayu tun kafin haihuwar Annabi Isa da kusan shekaru 400, mai suna Socrates da ake yi wa laƙani da Father of Philosophy, ya ce marubuci ba ta hanyar baiwa kaɗai yake samuwa ba, yana samuwa ne ta hanyar natural inborn talent and inspirations. Sau da yawa marubuci ko mawaƙi na da basira amma bai sani ba, har sai an wayi gari wani al'amari ya faru. Akan samu abin da ake kira spark wanda ke bayar da exploding. Ban gane abin da hakan ke nufi ba. Akwai wata mata da na sani wacce da farko ba ta san tana da basirar yin rubutu ba, sai bayan da ta sha wahala a rayuwa, mijinta ya yi mata saki uku rana tsaka, sannan ba a jima ba aka sallame ta a wajen aiki. Wata rana ta zauna da zummar ta rubuta tarihin rayuwarta ta sigar ƙirƙirarren labari kamar wasa. Bayan littafin ya fita kasuwa, cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga ran makaranta, aka ba ta shawarar ta ƙara rubuta wani littafin. Na taƙaice maka labari, yanzu dai ta zama shahararriyar marubuciya. Haka zalika akwai wani da na sani, bayan da wacce zai aura ta ci amanarsa, kamar da wasa ya tafi studio ya rera waƙar jimami. Tun daga lokacin ya zama mawaƙi. Abinda Socrates ke nufi kenan da ya ce natural inborn talent and inspiration. Basirar tasa ita ce natural inborn talent. Matsalar da ya haɗu da ita wacce ta sa ya gano yana da basira ita ce inspirations. Game da tambayar da kai min na cewa ta wacce hanya ake zama marubuci, amsar ita ce son yin rubutu tare da ɗabi'ar yawan karance-karance, sai kuma faɗaɗa tunani da zurfafa bincike tare da yin kallon al'amari ɗaya ta fuskoki da dama. Idan ina son yin rubutu, ta dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Duk labari na ɗauke da farko da tsakiya da kuma ƙarshe. Samar da jigon labari, akwai babban jigo akwai ƙarami, sai kuma warwarar jigo. Akwai samar da zarirrikan labari tare da bin dabaru na musamman wajen ƙuƙƙulla zarirrikan labarin. Akwai salo da zubi da tsari da salon sarrafa harshe. Akwai samar da taurari, taurarin ma iri-iri ne. Akwai babban tauraro akwai ƙarami, akwai tauraro mai walƙiya. Haka zalika ta fuskar raɗawa labari suna, akwai jigo jimla, akwai jigo ta haƙiƙi, akwai abin da ake kira da suna ɗarsau, akwai baɗoki, akwai saɗoki. Marubuta kuna da baiwa ta musamman. Muna karanta tarihi, mu fahimci abin da ya faru jiya. Muna nazari da kula da abubuwan da ke faruwa a yau, wanda ta haka ne za mu iya yin hasashen abin da zai faru a gobe. Yadda kike da basirar nan, mai zai hana ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki ki taimake ni? Na taimake ka ta wacce hanya? Ta hanyar yin hasashe, ki gano ko ni wane ne. Har ka tuna min da ilimin fira'asa. Ilimin fira'asa? Shi kuma wanne irin ilimi ne? Ilimi ne da ake iya karantar zahirin abu don a gano baɗininsa, a nazarci abin da ke sarari don a gano na ɓoye ta hanyar wasu alamomi. Ilimi ne da za a karanci yau don a iya hasashen yadda gobe za ta kasance. To ni me kika gano a game da ni? Na tar numfashinta, ta ɗan yi shiru tana kallona. Har yau na kasa tuna komai game da rayuwata. Ina kyautata zaton kana da aure, mace ɗaya watakila da yara biyu. Idan kuma ka ɗan kwana biyu da yin auren, watakila yaran naka za su zarce biyu. Ta yaya aka yi kika gano ina da mata? A irin yanayin kallon da kake yi min. Wanne irin kallo nake yi miki? Kallon ƙauna, kallon soyayya, kallon nuna matuƙar kulawa. Lalle kin ɓaro jirgina, na raya a raina. A kallon da kake yi min kamar ina yi maka kama da wacce kake matuƙar ƙauna. To, ni kuwa da wa kike yi min kama? Wataƙila matarka ko kuma wata masoyiyarka. Masoyiyata? Eh, to ai ni a yanzu bani da wata masoyiyar da ta fi ki, na faɗi a zuciyata. Amma a fili sai na ce, bayan wannan, me kika gano game da rayuwata? Na gano yanayin aikinka. Kina nufin sana'ata? Eh, a hanzarce na gyara zama. Faɗa min, wane ne ni? Kai ɗan jarida ne. Ɗan jarida? Eh, ya aka kika gane?
Saboda dalilai guda biyu. Ina sauraron ki. Dalili na farko shine yawan tambayoyinka, kuma tambayoyin naka ba ta ci barkatai kake yin su ba, kana yin su ne a tsare. Wanne ne dalili na biyu? Dalili na biyu shine rashin ƙosawarka wajen sauraron kowace irin amsa. Wannan ya nuna kai ƙwararre ne. Ga mamaki na sai na ji na yarda da ita 100%. A washe garin ranar ne na kuma yin mafarkin ana bi na za a hallaka. Wannan karon ma riƙe nake da wata baƙar jaka a hannuna, waɗanda ke biye da ni na dab da cin galaba a kaina. Kawai sai ganin wata doguwar mata ne ta bayyana a kusa da ni. Duk da cewa a razanye nake, kuma cikin duhu al'amarin ke gudana, amma na kula matar na yanayi da Mariya Aliyu. "Zo na kuɓutar da kai," ta ce da ni yayin da take riƙe min hannu. Gudu muka dinga yi muna ta faman keta duhu kamar shaiɗanu a zamanin Annabi Suleiman. Ta dinga ratsawa da ni ta lungu da saƙo har sai da na daina jin motsin waɗanda ke bin mu. Bayan da muka isa wani waje ne ta sake ni. "Mun tsere musu?" Na tambaye ta ina haki. "Eh, a yanzu dai mun tsere musu. Sai zuwa wani lokaci nan gaba," ta bani amsa tana mai mayar da numfashi. Har yanzu duhu bai bar ni na gane kamanninta ba. "Me kike nufi da cewa sai zuwa wani lokaci nan gaba?" Saboda ba za su taɓa daina neman ka ba. Su wane ne? Wasu ne masu masifar ƙarfi. Laifin mene musu? Kana ɗauke da wani sirrinsu. Ina ɗauke da sirrinsu? Wanne iri ne sirrin? Yana cikin jakar nan. Ta nuna jakar da ke hannuna, sai a sa'ili na kula har yanzu riƙe nake tamau da jaka a hannuna. Yayin da na soma ƙoƙarin buɗe jakar ne kawai na farka. Wai shin takamaimai nan asibitin mahaukata ne? Na tambayi Mariya Aliyu bayan da na labarta mata sabon mafarkin da na yi. Yanzu kai mahaukaci ne? A'a. Ni mahaukaciya ce? A'a. Kaga kenan kai tsaye ba za a kira shi da suna asibitin mahaukata ba. To ina ne nan? Gida na musamman don mutane na musamman. Haka likita ya taɓa faɗa min, sai dai na gaza fahimtar. A lokacin da nake bincike zan rubuta littafi kan sha'anin rashin tsaro da ke addabar wannan yanki na arewacin Najeriya, na ci karo da wani labari da ya bani mamaki. Wanne labari ne wannan? Kusan duk manyan ƙasashen duniya, kowace gwamnati kan ware wani ɓoyayyen asibiti wanda ba kowa ne ya san da zamansa ba. Asibiti ne na masu rangwamen hankali, amma ya bambanta da sauran asibitoci da ka sani na mahaukata. Me ya bambanta su? Mutane na musamman. Na musamman kamar yaya? Misali, jami'an gwamnati waɗanda ke ɗauke da wasu sirrika na musamman a ƙwaƙwalensu, musamman ire-iren mutanen da ke aiki a hukumomi irin na leƙen asiri ko hukumar alkinta bayanai ta sirri. Idan suka haɗu da matsalar ƙwaƙwalwa, ba kowanne gama garin asibiti ake kai su ba, akan ware su a kai su irin wannan asibitin a kulle, saboda gudun kada su dinga bayyana sirrika a cikin halin rashin sani. Gabana ne ya soma dukan uku uku. Bayanin Mariya Aliyu ya tuna min da mugun mafarkin da ake biye da ni za a kashe a dalilin na san wani sirri, sirrin da har yau na kasa tunawa. Kina nufin wannan asibitin da muke ciki ire-iren waɗannan asibitocin ne? Haka nake kyautata zato. Kenan mu mutane ne na musamman? Eh, mu mutane ne na musamman, masu matsaloli na musamman. Mahaukata na musamman? Idan ka ga dama za ka iya faɗin haka. Kina tsammanin mafarke-mafarke na gaske ne? Eh, na san wasu sirrika? Haƙiƙa, kuma wasu na biye da ni? Za ta iya yiwuwa. To me zai hana mu haɗa dabara mu gudu? Ta yi murmushi mai ciwo gami da ɗan jan fasali. To mu gudu mu je ina? Ko ma ina ne? Ka san hanyar fita daga asibitin nan? Shiru na ɗanyi ina tunani. Sai yanzu na ankar da cewa duk da irin yawace-yawacen da nake yi a cikin asibitin, ban san takamaimai hanyar fita ko ta shiga ba. Na fi ka jimawa a asibitin nan, amma har yau ban san wajen da ƙofa take ba. To shin wannan asibiti ne ko gidan yari? Tsaka-tsaki, kamar yaya? Asibiti asibiti, gidan yari gidan yari. Idan na fahimci bayaninki, idan har wannan irin asibitin da kike tsammani ne, to kusan kowa a cikinmu yana ɗauke da sirri na musamman da gwamnati ba ta so a yaɗa? Wannan ko tantama babu. To idan haka ne, ke mecece alaƙarki da sirrikan ƙasa, tun da ke ba jami'ar tsaro ba ce? Ka manta ni marubuciya ce? Ban manta ba, a bincike-bincike na ne kwatsam na gano wani sirri mai tayar da hankali. Wanne sirri kika gano? Shiru ta ɗanyi gami da kallon gefe da gefe, kamar tana tsammanin wani na sauraron mu. Wannan karon ƙasa-ƙasa ta soma yin magana, don sai da na sunkuyo kaɗan. Tashe-tashen hankulan da ke damun arewacin ƙasar nan, musamman satar mutane da kashe-kashen rayuka da ake yi a jihar Zamfara da Katsina, na gano akwai hannun wasu jigajigai waɗanda ke da alaƙa da fadar shugaban ƙasa. Hantar cikina ta danƙare waje ɗaya, babi na 11. Kamar yadda a jiya ne maka bayani, rubuta littafi na buƙatar dogon nazari da zuzzurfan tunani, baya ga bincike mai faɗi. Akan ɗauki dogon lokaci kafin marubuci ya kammala rubuta littafi guda ɗaya.
Chinua Achebe ya ɗauki tsawon shekaru yana rubuta littafin da ya kira da suna Things Fall Apart, littafin da aka sayar da fiye da kwafi miliyan 10, kamar yadda na ga bayanin nan a littafinsa na ƙarshe mai suna There Was a Country. Shahararren marubucin da a yanzu ya fi kowa sayar da littafi a duniya, ɗan ƙasar Amurka mai suna Dan Brown, yakan shafe shekaru 4 kafin ya fitar da littafi ɗaya. A wata hira da aka yi da marubucin ya ce, yakan ɗauki tsawon shekara 2 yana bincike tare da tattara bayanai, sannan ya yi shekara 2 yana rubutu. Haka zalika marubuci Irving Wallace an ruwaito cewa ya taɓa shafe tsawon shekaru 17 yana rubuta littafi guda ɗaya. Ko a nan ma akwai zakakuran marubuta masu yin faffaɗan bincike. A wajensu na koyi yin bincike kafin na yi rubutu. Binciken da nake kyautata zaton ta sanadiyarsa na tsinci kaina a halin da nake ciki a yanzu. Me kike nufi da hakan? Na yi rubutu akan matsalar mace-macen aure a ƙasar Hausa. Na yi bincike mai zurfi ta hanyar karance-karance. Na tattauna da rukunin mutane nau'i daban-daban. Bayan da na fitar da littafin ne, na fahimci cewa matsalolinmu sun zarce na mace-macen aure. Muna fama da matsalar shaye-shaye, manya da yara, maza da mata, abin takaici har da matan aure. Ga masifar talauci da a kullum ke barazanar haɗiye mu. Kwatsam sai ga matsalolin rashin tsaro sun soma ƙoƙarin yi wa yankin namu katutu. Bayan matsalar Boko Haram da har yau gwamnati ta gaza magancewa, kuma sai ga wasu sababbin masifun sun soma kunno kai. Daga satar shanu yanzu kuma abin ya koma kan satar mutane, ana garkuwa da su. Ga kuma kashe-kashe na babu gaira babu dalili. Yanzu ran nan na je ganin likita, ina cikin ofishinsa na ji ana labarai a rediyo. A cikin satin nan wasu manoma a jihar Katsina can yankin Batsari sun je suna noma, kwatsam wasu mutane suka far musu, sai da suka kashe fiye da mutane 20. Ina gwamnatin jiha? Ina gwamnatin tarayya? Menene amfaninsu? Me suke yi don ganin sun kuɓutar da rayukan al'umma? Alamun bakin ciki bayyana ƙarara a fuskarta. Ina tsoron kada ta fashe da kuka. Shin me yasa masifu ke addabar wannan yankin namu? Laifin shugabanni ne da ba su damu da rayuwar al'umma ba, ko kuma laifin al'umma ne da ke rayuwa cikin baƙin jahilci da duhun kai? Laifin malamai ne da a kullum ke gwara kawunan mabiya, ko kuma laifin mabiya ne da ke sauraron malamai da tsukakken tunani? Me yasa har zuwa yau talaka bashi da ‘yanci? Me yasa shugabanni ba sa sauke nauyin da aka ɗora Musa? Yaushe kan talaka zai waye? Ga dukkan alamu kai tsaye maganganun daga zuciyar ta ke fitowa, zuciyar da nake kyautata zaton a hali yanzu tafasa take yi kamar kwanon tuyan da aka ɗaura a kan wuta. Da farko na yi ƙoƙarin alaƙanta lamarin da yawan al'ummarmu, yawan haihuwar da muke yi na saki bakaiɗi. Tarihin yawaitar al'umma a doron ƙasa na mugun ƙaruwa fiye da kima, musamman a ƙasashe masu tasowa irin ƙasashenmu. Tarihi ya nuna cewa daga lokacin da ɗan adam ya soma rayuwa a duniyar nan, an kwashe dubunnan shekaru har zuwa 1800 kafin adadin mutane su kai biliyan 1. Amma bayan nan shekaru 100 kawai aka yi, jama'ar duniya suka ninku zuwa adadin mutane biliyan 2 a cikin shekarar 1920. Bayan nan da shekaru 50 wannan littafi ya kuma ruɓanya zuwa biliyan 4 a cikin shekarar 1970. Mun ɗauki hanyar dosar miliyan 9 nan da shekaru kaɗan masu zuwa. Bincike ya tabbatar da cewa a kullum ana haifar mutane 250,000 a faɗin duniya. Hakan na nufin a kowace shekara ana haifar mutanen da adadinsu suka kai yawan mutanen ƙasar Germany. To mecece matsalar dan al'umma sun yi yawa? Na tambaye ta. Illar da yawan al'umma za ta iya haifarwa, matsalar kai tsaye za ta shafi ruhin bil'adama, za ta jirkita tunanin mutum, za ta iya jawo motsi na tattalin arziki. Mutanen da a iya tsawon rayuwarsu ba su taɓa tunanin aikata laifi ba, za su soma aikatawa. Wanda bai taɓa tsammanin yin sata ba, zai zama ɓarawo don ya ciyar da iyalinsa. Har kisa wani zai iya yi don ya ciyar da ƙananan 'ya'yansa da ke gida. Wata za ta je ta yi karuwanci don ta samu abin da za ta ci. Kina so ki ce ta fuskar al'umma rashin yawa ya fi yawa amfani? To menene amfanin tsintsiya ba shara? Akwai wata annoba da aka taɓa yi a yankin Turai wacce aka yi wa laƙani da suna Black Death ko kuma Black Plague. A Hausance za mu iya cewa baƙar mutuwa, ɗaya daga cikin manyan masifun da a tarihi suka fuskanci bil'adama da ta haddasa mace-macen da aka yi ƙiyasin daga mutane miliyan 70 zuwa miliyan 200 daga shekarar 1346 zuwa shekarar 1353. Tarihin ya nuna cewa a ƙarni na 14 wannan annobar ta haddasa mutuwar aƙalla kaso 60 daga cikin 100 na mutanen Turai gaba ɗaya. Ƙwayar halittar da ta jawo wannan mace-macen ana kiranta Bacterium Yersinia pestis. Ana samunta a cikin dabbobi da ƙananan ƙwari masu cizo dangin su sauro su suka yaɗa ta. Tarihi ya nuna cewa Bayan shuɗewar wannan annobar, tattalin ƙasashen Turai ya yi matuƙar bunƙasa. Rayuwa ta yi daɗi sosai. Babu yawan gasa balle a kai ga faɗace-faɗace, babu cinkoson ababen hawa kan tituna balle a samu gurɓatar yanayi, babu talauci, babu rashi, abinci ya wadaci kowa, babu 'yan zaman kashe wando balle a je ga batun 'yan maula, babu 'yan jagaliya, babu wacce ta shiga harkar karuwanci bisa dalilin rasa aikin yi. Rashin cinkoson ababen hawa ya haifar da yanayi mai daɗi, babu gurɓata muhalli. Ɗan adam zai shaƙi ingantacciyar iska, ya zauna ya yi tunanin yadda zai bunƙasa rayuwarsa. Wannan tunanin naki irin na Yahudawa ne. Ta yi murmushi. Dubi ƙasarmu Najeriya a matsayin misali, musamman ɓangarenmu na arewa, yankin da kawai haihuwa muke yi ba tare da mun yi tanadin komai ba. Mun haifi yara sun yi mana yawa, sai ka ga ɗan garuwa ko mai sana'ar yankan farce na da mata biyu ko fiye da haka da kuma 'ya'ya 10. Faɗa min, ta wacce hanya zai iya kula da 'ya'yan nasa? Ta wacce hanya zai iya wadata su da sutura? Ta yaya zai iya samar musu da magani idan ba su da lafiya? Ta wacce hanya zai iya wadata su da abinci? A ina zai samu kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin karatunsu? Idan shekara ta ƙare, a ina zai samu kuɗin biyan haya? Kaga dole sai ya haɗa da maula. Shi ya sa muka fi kowa yawan 'yan maula a duniya. Mai yiwuwa shi kansa mahaifin bai ƙoshi da tarbiyya ba, balle ya tarbiyyantar da yaran nasa. Kuma ko da a ce yana da tarbiyyar, ba lallai ne a ce yana da lokaci ba, sakamakon kullum yana fafutukar neman na kaiwa baki. Amma ƙaddara ma a ce yana da lokaci, ta ya zai iya tarbiyyantar da 'ya'ya 10? Sun yi masa yawa, dole ya sake su cikin hikima da dabara ta hanyar tura su daga cikin zuwa makarantun allo a wasu garuruwan. Kaga wannan babbar hanya ce ta samar da 'yan ta'adda a cikin al'umma. A shekarun baya na samu wani labari da ya tayar min da hankali. A wasu garuruwan yanzu har 'ya'ya mata ake kaiwa da sunan almajiranta. Shin wanne irin al'amari ne wannan? Wacce irin al'umma ce haka? Wacce irin rayuwa muke yi? Ina muka dosa? Ta ɗan yi shiru tana mayar da numfashi. Hakan ne ya bani damar yi mata tambaya. Kin ce akwai sirrin da kika gano? Ƙwarai kuwa, ta wace hanya kika gano? Ta hanyar yin zuzzurfan tunani wanda ya kai ni ga yin bincike mai faɗi. Kuma kin ce kin gano akwai hannun manya a ciki. Shakka babu. Su wane ne manyan? Masu faɗa a ji. Faɗa min sunayensu mana. Me yasa kake tunanin zan iya faɗa maka? Saboda a halin yanzu bani da masoyiya kamar ki. Na faɗi a zuciya, amma a fili sai cewa na yi. Saboda ni da ke mun zama aminan juna. Kaga kuwa wannan babban dalili ne da zai sa na ƙi sanar da kai. Saboda baki yarda da ni ba? Saboda bana son rabuwa da kai. Maganarta ta taɓa zuciyata duk da cewa ban fahimci abin da ta faɗa sosai ba. Ba kya son rabuwa da ni kamar yaya? Idan ka san sirrin, to kai ma za ka tsinci kanka cikin tashin hankali. Tashin hankalin da ya wuce wanda nake ciki a halin yanzu? Ƙwarai kuwa, ni kaina lokacin da na gano sirrin sun yi ƙoƙarin rufe min baki ta hanyar mallaka min maƙudan kuɗaɗe, amma na ƙi amincewa. Sun yi yunƙurin bani aikin da zai sa na shahara idan suna nake son yin a rayuwa, kuma na yi kuɗi idan kuɗi nake ƙauna, amma duk na ce musu na gode. To me yasa baki tona musu asiri ba? Hakan na yi yunƙurin yi. Bayan na tattara hujjojina, na nemi wani fitaccen ɗan jarida mai suna Nura Bala. Ji ne kawai gabana ya faɗi. Nura Bala? Na nanata sunan. Eh, ko ka san shi? Nan take na ji gumi na neman keto min. Ban san shi ba. Kin faɗa masa? Na dai tuntuɓe shi ta waya har mun tayar da lokacin da za mu haɗu. Wannan mummunan hatsarin ya faru. Wane ne Nura Bala? Wani shahararren ɗan jarida ne mai zaman kansa, mai rajin kare hakkin bil'adama. Kin taɓa ganin sa? Sunansa dai na sani. Haka kawai na ji ƙirjina na dukan uku uku. Ko me hakan ke nufi? A ƙa'ida kusan kullum sau ɗaya nake zuwa ganin likita da safe bayan karya kumallo, amma yau bayan na idar da sallar la'asar wani ya zo ya same ni. Likita na son ganin ka. Yau a maimakon a bar ni na je ofis ɗin ni kaɗai, sai na ga an raka ni. Shin ko an gano matsalar tawa ta ci gaba da taɓarɓarewa? Na tambayi kaina. To amma ai ɗazu da safe na gana da likita Mansur, mun yi hira kamar yadda muka saba, har ma ya ƙarfafa min gwiwa da cewa na kusa warkewa. Yau ba shi kaɗai na tarar a cikin ofis ɗin ba, har da wata mace. Ina shiga cikin ofis ɗin ta yi zumbur, ta miƙe tsaye, duk hankalinta ya dawo kaina. Ina haɗa ido da ita, na ji gabana ya faɗi. Doguwa ce siririya wankan tarwaɗa, doguwar kyakkyawar fuskarta, albarka ce take da daradaran idanu, gami da siririn hanci, tare da baki madaidaici, sanye take cikin shuɗiyar doguwar riga, shara-sharan mayafin da ke yafi a jikinta bai hana ni ganin ƙirarta ta tudun ƙirjinta ba. Shin wace ce wannan? Nan take na ji yawun bakina ya ɗauke. Ka gane ni kuwa? Sassanyar muryarta ta ratsa shirun da ke cikin ofishin. Kaina ne ya soma alamun ciwo.
Kamar na taɓa sanin wannan muryar a wani waje kuma a wani lokaci da ba zan iya tunawa ba, kamar ita ce matar da kullum ke laɓe a cikin duhun ƙwaƙwalwata, kamar ita ce wacce ta bayyana ta taimake ni a mafarki, ko ma dai wace ce, to ina son ne ta kallonta har zuwa ƙarshen rayuwata. Ka gane ni kuwa? Da kuma tambaya ta karo na biyu. A'a, ban gane ki ba. Alamu rashin jin daɗi ya bayyana a fuskarta. Wace ce ke? Saboda ƙarancin lokaci, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, ko mu huta lafiya.